Haka anan nake jan kunnen yara 'yan mata, duk wanda izo miki neman ki da aure, don Allah ki bincike shi meye sana'arsa, ba laifi bane a shari'a. Saboda kar a zo soyayya ta yi nisa, idan ya aure ki baya da abin da zai riƙe ki, auren baya daɗewa. Muna ta samun matsaloli na mutuwar aure saboda me? Mijin bai da sana'a, bai da aiki. In kika shiga gidan wanda bai da aiki, wannan soyayya sai ta zama ƙiyayya. Saboda za ku kwana ba ci, washe gari ma babu, jibi ma babu. Tun kina son sa, wallahi sai kin ji ya fita a ranki. Wata ta ce mun, wallahi malam, mijina mugun haushinsa nake ji, kamar in raɗe shi. Na ce, me ya miki? Ta ce, malam, bai da aiki sai bacci a gida. Duk maza sun fita nema, suna neman na kansu, mai kasuwa ya tafi, mai aiki ya tafi, mai zuwa gona ya tafi, ni nawa sai dai bacci. Rana tana yi, abinci na, abinci na, ina abinci na? Ta ce haushin da nake ji sai in ce babu, ka kawo ne? To kada ki kuskura ki fada hannun wanda bai da aiki. Na san maza ba sa son wannan karatun, amma dole ne mu faɗa saboda me? Ana kawo mana matsalolin mutuwar aure saboda rashin sana'a. Mutum zai zo ya aure ki ne uban ke ciyar da shi? Idan ya aure ki bai da sana'a, yau kwanan shinkafa nawa ne? 5,000. To bai da aikin da zai samu 10,000 a wata. To da me zai ciyar da ke? Sata? Bara? Roƙo? Shine zaka ga mutum yaro ka gan shi da mutuncinsa, an yi sallah a masallaci, ana idar da sallah sai ya fashe da kuka, wayyo Allah, wayyo Allah, me ya same ka? Wallahi matata ce ta haihu ban da ragon suna. To waye kai ka kaje kai auren? Ka san baka da kuɗin ragon sunan, waye ce ka je kai auren? Ya kamata mutane su sani, shi aure a wannan zamani sai da me? Sai da shede. Fulani suka ce shede magani jalako. In kana da don haka hajiya, duk kamewarsa, duk gaisuwar da yake yawan miki, a tambaye shi a ce, baba, me ya aikinka? Komin ƙarancin aikinsa da yake yi, in aka auna aka ga zai iya riƙe mace, a bashi. Amma a tambayi mutum aiki ya rinka soshe-soshen hannu, eh wallahi muna yan harkoki ne. Me harkokin da kuke yi? Eh, harkoki muke wallahi, da akwai wani abokina muna harkoki da shi. Me harkokin me? Da yawa daga cikin yan mata akwai wanda ake yaudarar su, me aikin ka? Sai ya ce a muna yan harkoki. Kana da gona? Eh, ina da ita. Buhu nawa kake girbewa? Buhu kaza. Kana da shago? Eh. Kana aikin makaranta ne? Eh. Kana sana'a ne? A'a. Kana kowace mace za ta auri namiji ta san status ɗinsa, ta san hala ɗinsa. In ba haka ba, za a zo a yi auren kuma auren ba inda za shi. Daga ƙarshe auren mutuwa zai. Na auren da wata yarinya, ubanta ya kawo min ɗaurin aure a masallacinmu, ni na jagoranci ɗaurin auren. Muka yi aure, aka ɗaura, aka yi komai da komai. Wata rana sai ubanta ya zo ya same ni, ya ce, malam. Na ce, na malaji, auren da ka ɗaura mana bara a masallacinka lokaci kaza, na kashe shi. Na ce, to fa kai uban? Ya ce, na kashe shi. Me ya faru? Ya ce, haba malam, yara su zo su kama suna auren 'yan mata, suna auren yara ba su da sana'a. Yarinya ta zo gaishe ni a gida, ‘yata na aura masa ita bulbul a wadace da rufin asiri. Yarinya sai ta zo na kasa gane ta, sai da ta cire gyale tukun na ga ƙasusuwa a ƙirjinta, in tana dariya sai haƙori ya ga. Ya ce wance, ya ce wance ciwo kika yi, kwanciyar asibiti ke bai gaya mu? Ta ce baba lafiya ta kalau. Ya ce me ya faru? Ta ce yunwa. Ta ce ba abinci. Ta ce in ya kawo ledar taliya ɗaya, ledar taliya, sai ce ɗauko faranti, ɗauko faranti, sai ce juye ta irga min ita. Eh, Ledar taliya ta ce irgawa yake, ya ce ware 20 shine na rana, ƙara mana 15 tun da ina nan shine na dare. Wallahi haka uban yake gaya mu, abin ya ban mamaki. Ya ce malam, ka taɓa ji ana irga taliya in za a dafa? Wai shi wai ɗan tsimi ne da tattali, wai su yan tsimi da tattali ne wai. Ya ce ba zan bari ka kashe min ɗiyata ba. Ya ce ba ta takardarta ko mu tafi kotu. Ya ba ta takarda, ya zo ya jinyar yarsa, yana nema mata wani bazawari ta je ta tafi gidan mai sana'a. Don haka lalle ne in za a yi aure a ba da yaro wanda yake yana da aiki, yana da sana'a. Wanda bai da shi, Qur'ani cewa ya kame, wal yasafi bil ladina la yajiduna nikahan hatta yughnihum Allahu min fadlihi. Wanda ba su da halin aure su kame, sai Allah ya wadatar da su. Allah ya ba mu ikon kamewa, Allah ya rufa mana asiri,